Dare ko ƙarfe 3 sai mai ɗakin ta tashe shi ta ce kullum mata da yaron za ta shiga ban ɗaki. To baya dai ya jin daɗin hakan, amma ya kamata ya yi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To me ya rashin jin daɗin nasa? Yana ganin ta hana shi kwanta ne ko hutawa, ta hana shi bacci, ai bai kyauta ba in yi haka ai. Ita take zaune da yaron da'iman, dan wannan yar gaba kawai shikenan sai kuma ya ce bai kyauta ba. In ta tafi ta bar yaron a haka, wani abu ya sami yaron, to wannan hutun da yake takama ba zai same shi ba. Ya ɗauki wannan akan abin taimaka mata. Annabi alaihi salamu a tarihinsa kowa ya sani, in dai ya komo gida fi mihinati ahlihi, yana cikin matansa hidima ne alaihi salam. Hatta girki sai taya su, wanke wanke alaihi sai taya su, sharar tsakar gida sai taya su alaihi salamu. So da haka wannan ba wani abu ne. Na Safiya da lokacin da ya aure ta zai taho daga Khaibara, alaihi salamu durƙusawa yayi, saboda gajeriya ce, durƙusa ta taka cinyarsa mai alfarma mai albarka ta haura kuma kayayyakinta da take da su na tufafi shi ya saba a kafaɗarsa har zuwa Madina alaihi salam. Wannan haka ake yi. In ta ce tashi ka, sai ce madalla, sai roƙi Allah ya bashi ladan wannan. Ya taimaki matarsa sai shiga cikin khairukum khairukum li alihi. Sannan ya yi hidima wajen tarbiyyar ɗansa, Ubangiji zai bashi haka, zai bashi lada, kuma ya mata addu'a. Wannan abin ɗan tsakanin sai dinga mata addu'a, lallai kina ɗauke da nauyi wanda ni ba zan iya ɗauka ba, dan wannan lokacin kawai nake sanin abin da kike. A nan zai ƙara sanin alfarmarta da ƙimarta. Ai haka ake. Allah samu dace. Aiwa Allah a daina jin haushi akan wannan. Ya Allah samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. Sai alga ta malam, wannan dangane da maganar ƙayyade iyali da aka yi, ce idan mutum ya zamana ya faɗa a cikin irin wannan, daga baya kuma sai ya gane cewa abin kuskure ne, to ya yi kamata ya yi cikin wannan lamarin?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu ɗaya ne tak, ɗayan ko shine tuba. Bufa Allah buɗe take. Tun daga ga annaba sai ya ga mana wanda ya kashe mutum 199, ya ce yana neman hanyar tuba, ya rashin sa ya samu mai ibada ba malami ba, sai ya ce Allah zai ji kanka kuma. Ai Allah zai ji kanka, ce to bari in ci gaba da tamori. In mutum a ce ba karɓi tubansa ba, kowane nau'in laifi sai yi, sai kashe shi ya cika 100. Ya zai na son ya tuba, sai Allah ya sa ai samu malami ba mai ibada ba, sai ce ba wanda zai hana karɓar tubanka, ba abin da zai hana ka tuba, amma abu ɗaya za ka yi, ka tashi daga inda kake da abokan yi ka canja guri. Dan an tuba daman canja guri ake, daga inda masu ashararanci suke a koma inda kamammun mutane suke. Shine ya tafi, yana hanya ya je mararraba sai ajali. Ana zuwa mala'ikun rahama suka to su ɗauka, na azaba suka to su ɗauka. Wannan annabi ne sai ke ba da labari. Suka za su ɗauka, sai mala'ikun rahama da na azaba suka fara hujjatayya. Sai Allah ya turo wani mala'ikan a surar ɗan adam. Dan mala'ika ba zai iya shari'a yana surar sa mala'ika ba, sura ba shi da wannan damar. Mutum shine Allah ya ba wannan kimar, yake annaba da manzanni a cikinsa. Ya zo da siffar mutum, shine ce to zai musu shari'a. Sai a auna inda ibaro da inda za shi, ina yafi nisa, ina yafi kusa. Da aka zo aka tashi aunawa, sai Allah ya ce inda ibaro ya ƙara nisa, inda zai tafi kuma ya matso. Amma matsowar duka ba wani abu ne mai faɗi ba, aka ce da ƙirji ya fi shiga inda za shi. Sai aka ce to inda za shi ɗin nan ya tuba, nan ya tafi. Saboda haka mala'ikun rahama su ɗauka an karɓi tubansa. Saboda haka tuba ƙofar Allah a buɗe take. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Annan ne Allah ke cewa dan adam magiya, bayan ya faɗa cewa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Zai dinga cewa kai ƙoƙari ka dawo. An taqula nafsun ya hasarata alama faratu fi jambillah. Kar ka zo kiyama ka ce na yi da na sanin sakaci da ne a cikin sha'anin Allah. Aw taqula hina taral azaba law anna li karratan, ko kuma da azaba ta ce ina ba zan samu damar kuwa. Allah ne zai gafara, amma shi ke dan adam magiya yake nuna masa kurfa kurfa, gafa in baka yi ba kaza zai same ka, kakka bari kaza same ka. In ya tuba Allah ya wannan abun ya wuce, sai ya dora akan daidai, ko mace ko namiji shikenan. Kuma kai shiga cikin masu yada wannan manufar.
Eh, ba ta da kyau. Kuma abin da ake tsoro, wanda duk ija yi wa annabi su zagon ƙasa, to fa ba zai ƙare lafiya ba. Ko da a fili kaga ya mutu, to baka san ta wace irin mutuwar ba, baka shiga kabarinsa kaga me ya same shi ba. Saboda haka dole wala mai hankali. Wannan annabin da rahama alayhi salam ya fi gaban ya ce mu yi abu a ce wani abin zai haifa mana da matsala, babu wannan. Girmansa ya kai a gurin Allah subhanahu ta'ala, mai alfarma, mai abubuwa da ba za su kirgo ba malam sallama, mai abubuwan alfarma ba su kirgo ba. Ka san lokacin da aka zo aka rasa ruwa a Madina, wani abu zan shigo da shi amma dai abu ne ya shafa ne alaihi salam. Aka rasa ruwa a Madina, wani balarabe ya tashi ya ce ya Rasulullahi ba ruwa, dabbobi suna mutuwa, amfanin gona duk ya shi bushewa yake. Yana huɗu ba juma'a sai ya tsaya alaihi ce Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna. Yana gama faɗa sai dururu dururu sai ruwa. Sai da wata juma'a ta dawo irin tsagaitawan nan ba a yi ba. Ana cikin huɗu ba, yana huɗu ba sai balaraban ya miƙe ya ce ruwa ya rushe gidaje, ya tafi da dabbobi, ya tafi da amfanin gona. Sai ya haka ya ce hawalaina la kamar ka cire rumfan nan take ya tafi, ce kimamal jibali wa manabital asha. Sai ce na Ali dan Abi Talib. Sai ya tashi sai gane Rasulullah, ya ce na san mahaifina kake shi haka ne, ina ƙarami yana mun kirari wa abiyada yustas qalgamamu biwajhihi simalil yatama rafatil lana. Nayi haka ne dan iga abin mamaki, da yana nan ya ga abin da bai taba sura ta a ransa zan zama ba. To wannan annabin zai ce yana so muki haka kawai da hannu sai ce hawalaina la alaina kimamal jibali wa madamital ashabi, kawai sai adirin ya tafi. Allah sa hore mana bin sa alayhi salam, hore mana bin sa, hore mana bin sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri. Saboda yanayin lokacin